Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, ibada Allah ya karɓi ibadun mu baki ɗaya, amin. Yan uwa, kamar wasa yau mun ɗauki azumi na 20, sannan za mu fara ko in ce za mu shiga goman ƙarshe. To Allah ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda ya yanta a cikin wannan goman ƙarshe na wannan watan Ramadan, amin. A yan uwa, yau baki na har kunne saboda abin da muka daɗe mana ta jira mu ga yana faruwa a social media ko kuma a wani platform wanda muke amfani da shi ko wanda duniya take amfani da shi. Alhamdulillah, yau na kawo mana wani bayani abin da ya danganci WhatsApp. A tun asalin farko a shekarun baya, kamfanin Facebook ya riga ya adding ɗin yaren Hausa a cikin wannan social media ko a cikin wannan Facebook ɗin. Hakan ya sa ma a wannan ƙasa ta Najeriya akwai yarukan da basu ji daɗi da aka wannan adding ɗin yaren Hausan ba, sannan ba adding ɗin yaren su ba, har suka yi zanga-zanga. To bayan wannan kuma za ga akwai application wanda ake yawan amfani da shi, za ga akwai suna adding ɗin yaren Hausa. To yanzu dai a taƙaice dai zan nuna mana yadda za ka iya mai da ganin sashin WhatsApp ɗinka ya koma Hausa. Saboda already an riga an yi adding ɗin wannan yaren. Abin jin daɗi ne saboda kan wani WhatsApp da ake amfani da shi, ana amfani da shi ne da yaren English. Bayan nan kuma za ga wani social media ko kuma wani application ɗin ko website ɗin, bayan ka shiga za ga ya kawo ma yaruka kala daban-daban sama da 10, amma kuma a ciki za ga sun sa yaren Hausa. Abin jin daɗin shine wannan WhatsApp abin da ya bayar kawai shine zaka iya mai da yaren naka da English ko kuma ka mai da shi da Hausa. Babu wani yare da aka yi adding ɗinsa sai Hausa. Kaga wannan abin jin daɗi ne sosai. To insha Allahu zan ɗan nuna mana yadda ka iya saita ya koma da Hausan. Bayan nan kuma zan ɗan mana bayanin yadda aka yi amfani da duka wani font. Font shine rubutu wanda zaka ƙayatar da duka wanda kake chatting da shi. Za ga sau da dama idan kana chatting da mutum, in dai yana amfani da WhatsApp GB, za ga yana tutturo ma kala daban-daban na rubutu. Kaga rubutu ya kansale ko ga rubutu ya ɗan karkace haka ko kuma ya bold ya ƙara girma haka. To ko da ace kana amfani da normal WhatsApp, normal zaka yi amfani da waɗannan abubuwan saboda akwai waɗansu dabaru da ake amfani da su wajen rubutu. To insha Allahu yanzu zan nuna mana, sannan kuma kaga hakan yake baka dama kan wani abu da idan ya shigo a WhatsApp zaka fara amfani da shi kafin masu WhatsApp GB su fara amfani da shi. Sannan kuma a ƙarshe ma zan nuna mana yadda ka iya mai da Xender ka ta koma Hausa. Saboda asali ma an riga an adding ɗin Hausa a cikin Xender. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi shine aka fara updating din WhatsApp ɗinka. Updating shine kawai zaka shiga Play Store. Kana shiga Play Store, mafi yawanci ma na san tun daga muka bidiyon baya na san mutane sun yi updating ɗinsa. Zaka yi searching ɗin, kana searching ɗin WhatsApp shine zai fito ma. Bayan sai ka yi updating ɗinsa. Misali sai ka taɓa, bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma za ga idan muka update na WhatsApp naka zai nuna kan cewa sai ka yi updating. Kawai sai ka taɓa, sai ka updating ɗin. Kana taɓa sai ka jira, za ga gama updating. Yana gama updating shine zai baka dama ka canja WhatsApp ɗinka. Ya ce misali kana so ka ba irin wanda yake amfani da WhatsApp GB amma ki zaka iya canja ka nuna masa ka ce in ya isa mai da wannan WhatsApp nashi ya koma Hausa, saboda iya kawai WhatsApp ne ko in ce normal WhatsApp ne suka yi adding ɗin wannan yaren. Saboda haka bayan ka taɓa updating ɗin sai ka jira ya gama. Bayan ka riga ka yi updating ɗin WhatsApp ɗin, kawai zaka buɗe WhatsApp ɗin naka kamar haka. Bayan nan zaka nemo setting, ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a sama ɓangaren hannun dama, to sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa setting. Kana taɓa setting za ga chat, to sai ka taɓa chat haka. Bayan ka taɓa chat sai ka zo ƙasa. Bayan nan za ga app language ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa za ga yaruka guda biyu, akwai English sannan kuma aka Hausa. Already ma za gan shi akwai akan cewa app language shine phones language. Duk wani language da yake akan wayar ka shine da English. Ƙarshe kuma za ga Hausa zaka iya taɓawa. Kana taɓa Hausa za ga ta koma Hausa, ko in ce wannan WhatsApp ɗin baki ɗaya ya koma Hausa. Inda ka shiga za ga wannan WhatsApp ɗin ya riga ya koma Hausa kamar yadda na faɗa muku, saboda ka riga ka updating ɗinsa. Kamar da kuke gani za ga chat shine hirarraki, akwai status, akwai kira da kuma dukkan waɗansu abubuwa da kake buƙata da in ka shiga za gansu a nan. Wannan kamfanin WhatsApp ya riga ya adding ɗin wannan yare na Hausa, wanda yake nuni akan cewa yana da goyon baya da wannan yare. Na sa na bidiyo na ce dukkan wanda yake buƙata ko kuma wanda yake so ya burgewa dukkan wani abokinsa wanda ya bai san da wannan hanya ba, update na WhatsApp ɗin. To abin da za ka yi na gaba shine Idan kana so ka ba abokin wanda kuke fira da shi mamaki, idan kana amfani da normal WhatsApp ba tare ka amfani da GB WhatsApp ba, shine kawai already zaka shiga cikin chatting da kuke. Bayan ka shiga cikin chatting da kuke yi, idan kana so ka bashi mamaki na yanda zaka yi rubutu kala daban-daban, abin da aka shi wanda kuke gani yanzu ma a wannan yanayi, ko in ce wannan lokaci, da Hausa wannan abin yake, ko in ce WhatsApp na da Hausa yake, za gan shi ana rubuta sako maimakon. Yanzu idan kana so ka tura abokinka rubutu ya bold, ya ƙato kenan, abin da aka shine ka nemo star cikin waɗannan abubuwan wani wajen characters nan, za ka nemo star. Bayan ka nemo star, sai ka rubutun da yake so ka yi. Duk tsayin rubutun za ka iya rubuta, misali "Assalamu alaikum". Duk tsayin rubutun za ka iya yi. Bayan nan sai ƙara rufewa da star, sai ka danna star din. Kana danna star, za ka rubutun ya zama ka iya tura masa haka. Duk tsayin rubutun, duk girman rubutun, duk tsayin sa za ka rubuta, za ka sa star. Bayan nan sai ka yi rubutun, bayan nan sai ka sa star, shine rubutun zai zama kan. Kuma kana so rubutu ya dan karkace haka, ya zama na fashion, shine haka wajen characters din. Bayan nan za ga wata karama wadda ake amfani da ita wajen username na Instagram ko TikTok, taɓa ta, ko in ce ka fara taɓa ta na farko kenan. Shi ma nan sai ka rubutun duk rubutun da yake so ka yi, "Assalamu alaikum". Bayan nan sai ka rufe ta da wannan alama ta underscore din. Bayan nan na taɓa, za ga wannan rubutun ya karkace haka, shi ma nan za ka iya turawa. To waɗannan code ko in ce waɗannan abubuwa ba tare da ka amfani da wani application ba, sannan ba tare da ka amfani da WhatsApp GB ba. Bayan kana so rubutun duk tsayin sa, bayan ka yi za ga ya cancel ta tsaki, wanda ya shine za ka ƙara taɓa wajen character. In ka taɓa wajen character, za ka nemo wannan alamar, za ka ganta wata mai ɗan yin kwana. Bayan sai ka rubutun, misali "Assalamu alaikum". Bayan sai ƙara rufe da wannan alamar. Kana rufewa, za ka rubutun ya cancel ta tsakiya, shi wannan za ka iya rubuta. Akwai hanyoyi kala daban-daban da aka amfani da su da characters ba tare da ka amfani da application ba. Za ka ba duka wanda kuke chatting da shi mamaki ta ya kake canjawa ba tare da ka amfani da WhatsApp GB. Wannan hanya tana da matuƙar amfani. Sai abu na gaba shine yadda za ka yi adding ɗin yaren Xender ko kuma kamar da shi da Hausa. Shi ma nan za ka shiga cikin Xender ɗin. Ka shiga cikin Xender, a can sama za ka wata alamar Xender, ga alamar logo ɗin Xender, to sai ka taɓa haka. Bayan nan za ga language ɗin nan, sai ka taɓa language. Bayan ka taɓa language, sai ka zo an ka zo ƙasa a cikin nan, za ga an rubuta Hausa da kuke gani. Shi wannan yarurrukan Xender ɗin suna da yawa, amma a ciki aka sa. Amma in kuka lura, a WhatsApp kawai Hausa aka ƙara adding ɗinta. Bayan nan kawai sai ka taɓa Hausa ɗin haka. Ka taɓa Hausa, za ga wannan Xender ɗin ta koma komai da Hausa. Waɗannan abin alfahari ne, an riga an fara adding ɗin yarurrukan mu, ko in ce yaren mu, a cikin duk wani platform da ya suna a duniya. Saboda haka wannan abin alfahari ne sosai. Haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.